Wannan gayyatar ta zo daidai ne da yau 27 ga watan Nuwamba, wacce ita ce ta yi daidai da shekara ta 26 da auren mahaifiyarsu. So
Masha Allah.
Muna cikin duk shekara haka muka yin Allah ya kai mu, mukan fito mu tafi mu dan shakata, mu nuna farin ciki da godiya ga Allah.
Allah sarki.
To sai kuma ga gayyar ta zo, shi yasa aka ganni tare da su.
Allah sarki. To Masha Allah.
Tare da shi akwai Al'amin Muhammad Tukur, wanda yake shi ya karanci community health ne.
Masha Allah.
Wannan kuma Al-Mustafa pharmacist ne, ga kuma Ahmad, ga Ibrahim, ga babbar yayarsu, ita ce babba, Shukura Muhammad Tukur, ita kuma medical lab technician ce.
Auta. Masha Allah.
Sai ga Nafisa, ga mai sunan babana kenan, Muallim Sani kenan.
Allah sarki. Masha
Sai kuma wannan shine Alkasim, shi kuma software engineering yake karanta.
Masha Allah. Alhamdulillah. Allah ya raya. An daɗe ba a ganin ka a harkar fina-finai. Ina ka shiga? A wancan zamani dawa dawa kuka yi tashi? Akwai misali kayi barkwanci a da, kayi abubuwa, kayi acting. Wani abu ne ka yi a barkwanci wanda idan ka tuna yau yana baka haushi kai da kanka? Kayi fina-finai a da.
Na'am.
Yaya kake kallon fina-finan Hausa a yanzu? Wani comedian actor ne kake kallo a matsayin wanda kake kwaikwayo?
A fina-finanka da nake bibiya na baya, akwai wasu kalmomi da kake amfani da su. Shin darakta ne ke laƙaba masu, ko kai kake zuwa da su a tunaninka kake faɗar su? Akwai fim ɗinka na Ɗan Gaye da ka je teburin mai shayi, sai kake faɗar wasu kalmomi, kake magana akan cewa a sa maka milimili wal milo wal madara wal biredi kalila.
Mutane za su ganka a yanzu za su yi tunani kamar ba za ka iya ka yi wannan character ɗin nan da ka yi a baya. Amma ina so in tambaye ka yanzu, misali da za a kafa ma kyamara, za ka iya ka yi the same acting ɗin nan na ɗan dugaji a wannan lokacin, ko kuma yanzu gaskiya ba za ka iya yi ba?
Aiki ya yi kyau tun da gida ya gyaru tsaf, Allah kawo ran albashi mai fantamawa.